Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa da yawan 'yan APC ba za su iya mulki ba a cewar tsohon minista Dalung. An kwato bama-bamai daga hannun mayaƙan Nnamdi Kanu na ESN a jihar Anambra. Tsadar fiyo wata ya tilasta wa mazauna Abuja komawa shan ruwan famfo. A ɓangaren labarin ƙetare, hamɓararren Firayim Ministan Sudan ya ce gwamnatinsa za ta iya shawo kan rikicin ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Antonio Conte na dab da karɓar Tottenham bayan korar Nuno Espirito. Kanin labaran kenan, domin saurari cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Tsohon ministan matasa da wasanni a gwamnatin shugaba Buhari, Solomon Dalung, ya ce da yawa daga cikin masu riƙe da mukamai a APC ba za su san yadda ake gudanar da mulki ba. Ya bayyana hakan ne a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, yana mai nuna rashin jin daɗinsa da yadda al'amura ke tafiya a ƙasar sakamakon rashin iya shugabancinsu. Tsohon ministan ya ce da yawa daga cikin shugabannin da aka zaɓe su tare da shugaba Buhari ba su cancanci zama shugabannin ba, kawai guguwar canji ce ta sanya aka zaɓe su. Solomon Dalung ya ɗora alhakin halin da ake ciki a ƙasar nan akan rashin ƙwarewa waɗannan shugabanni na gwamnatin APC. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ce an gano wasu bama-bamai da aka kera a cikin gida daga hannun 'yan ta'adda masu goyon bayan Nnamdi Kanu ESN, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. A cewar kamfanin dillacin labaran Najeriya wato NAN, mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka Aderemi Adeoye ya ce an gano bama-baman da suka hada da bom na RPG da kuma grenade a wurin da aka kai hari a Afo Nobi a ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu ta jihar Anambra. Da yake magana a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Adeoye ya ce an yi artabu tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga, inda ya kara da cewa an gano kayayyakin ne a cikin wata jaka da aka gudu aka bari a wurin da aka kai harin. Da yake bayyana ƙudurin rundunar na tabbatar da tsaro a jihar, ya ce babban sifetan 'yan sandan ya umarci jami'ansa da su tabbatar da kare lafiyar 'yan ƙasa a lokacin zaɓen gwamna da za a yi ranar 6 ga watan Nuwamba. Ya ƙara da cewa Icheng Icheng, kwamishinan 'yan sanda na Anambra, ya yaba da haɗin kai tsakanin sojoji da 'yan sanda, DSS da sauran jami'an tsaro kan inganta tsaro a jihar. 'Yan bindiga sun sace malaman jami'ar birnin tarayya Abuja da safiyar ranar Talata, inda suka shafe tsawon sa'o'i 2 suna cin karensu babu babbaka, kamar yadda shaidu suka bayyana. Jami'an 'yan sandan birnin Abuja sun tabbatar kuma da aukuwar lamarin. A cikin wata sanarwa, kwamishinan 'yan sandan Abuja Babaji Sunday ya ce tuni ya tura ƙarin ƙwararrun jami'ai zuwa jami'ar ta Uni Abuja. Binciken farko na nuni da cewa 'yan bindigar sun sace mutane shida kuma sun yi cikin daji da su. Wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja sun koma shan ruwan famfo maimakon ruwan leda wanda aka fi sani da pure water saboda tsadar rayuwa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A binciken da nan ta gudanar, ta gano cewa yanzu haka kuɗin pure water ya ninka kansa, don maimakon ₦10 ko wace leda yanzu ta koma ₦20. Mazauna yankin da suka tattauna da nan sun bayyana yadda a baya suke siyan pure water saboda yadda suka yarda da ingancin sa fiye da na famfo. Sai dai bayan tashin abubuwa a kasuwa sun fara zargin akwai masu kamfanin ruwan da suke zuba ruwan famfo ba tare da tashe shi ba suna sayarwa jama'a. Wata Mrs. Adams Yinka ta sanar da nan yadda yanzu rayuwa ta yi musu kunci bayan kuɗin ruwa ya ninka kansa, inda ta ce yanzu sun daina siyan pure water tunda akwai wasu hanyoyin da ake bi don samun ruwa mai tsafta da lafiya. Wani mazaunin Kubwa da ke Abuja, Hamza Jimo, ya bayyana cewa har yanzu suna siyan ruwan duk da ya koma ₦20 saboda har yanzu tsadar shi bata yi yawa ba, duk da dai ruwan gora ya fi kyau amma ya fi tsada. Ya ce sakamakon tashin gas yanzu tafasa ruwa baya yiwuwa saboda tashin gas, har gara mutum ya siya pure water kawai.
Hukumar yaƙi da yi wa masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta cafke fitaccen mai wadaƙa da dukiya Obinna Iyiegbu da aka fi sani da Obi Cubana kan zargin halatta kuɗin haram. Kafofin yaɗa labarai a Najeriya sun rawaito cewa a ranar Litinin ne Obi, haifaffen jihar Anambra, isa babban ofishin hukumar EFCC da ke unguwar Jabi, Abuja, babban birnin ƙasar, domin ya amsa tambayoyi kan zargin da ake masa. Duk da cewa zarge-zargen da ake wa Obi ba su da yawa, amma wata majiya ta ce batun halatta kuɗin haram da ƙin biyan haraji na daga cikin abubuwan da ake tuhumarsa a kai. Sai dai da aka tuntuɓi mai magana da 'yan hukumar EFCC Wilson Uwujaren, bai ce uffan kan batun ba. A watan Yuli ne sunan Obi Cubana ya yi tambari a ciki da wajen Najeriya lokacin da ya gagarumin bikin binne mahaifiyarsa da ta rasu a birnin Oba da ke jihar Anambra, inda aka yanka shanu 200 a wannan lokacin. Alƙalin alƙalan Najeriya Ibrahim Tanko Muhammad ya yi kira ga Majalisar Dattawa ta ja hankalinsa idan ta ga wani abu da bai dace ba yana faruwa a fannin shari'a. Ya yi kiran ne ranar Litinin Abuja lokacin da ya karɓi bakuncin kwamitin majalisar kan harkokin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam. Jaridar Daily Trust ta ambato alƙalin alƙalan yana cewa fannin da ke yin dokoki bai ba su kunya ba, babu abin da suka nema suka rasa daga wurin 'yan majalisa. Yana mai cewa idan suka ga wani abu yana tafiya ba daidai ba a fannin shari'a, su ja hankalinsu. Alƙalin alƙalan ya ce 'yan majalisa da fannin gudanarwa ba sa yi musu katsalandan a ayyukansu. Da kuma a ɓangaren labarin na ƙetare, hamɓararren Firaministan Sudan Abdallah Hamdok ya ce gwamnatin sa da aka rusa za ta iya samar da mafita ga ƙasar bayan juyin mulkin soji. Ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasar da ke biyayya ga Prime Minister ta ce ya bayyana haka ne a ganawar da ya yi da wasu jakadun ƙasashen waje a gidansa. Har yanzu Mr. Hamdok na tsare a gida. A ranar 25 ga watan Oktoba aka rusa majalisar ministoci bayan juyin mulkin sojoji. An gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da juyin mulkin a birnin ƙasar da kuma wasu garuruwa. Ƙasashen duniya sun yi ta kiraye-kiraye cewa ya kamata sojoji su miƙa mulki ga gwamnatin farar hula. To sai kuma a ɓangaren labaranmu na ƙarshe, wato labaran wasanni. Antonio Conte na shirin sanya hannu a yarjejeniyar fam miliyan 20 a matsayin kocin Tottenham. Tsohon kocin na Chelsea da Inter Milan tuni ma har ya buƙaci shugaban Tottenham Daniel Levy ya ware kusan fam miliyan 237 domin sayan wasu 'yan wasan gasar Italiya ta Serie A su shida da yake son ɗaukowa. Haka kuma ƙungiyar ta Tottenham na shirin biyan Nuno Espirito Santo kuɗin sallama da ya kai fam miliyan 14. A wani batu na daban, ƙungiyar Al Sadda ta gaya wa jami'an Barcelona cewa lallai sai sun je Qatar idan suna son a tattauna da su domin ɗaukar Xavi mai shekara 41 ya zama sabon kocin ƙungiyar ta Spaniya. A cewar rahotanni, tuni Xavi ya baiwa Barcelona sunayen 'yan wasa huɗu da yake son a ɗauko masa, ciki har da Paul Pogba na Manchester United mai shekara 28, wanda zai kasance ba wata yarjejeniyar wata ƙungiya a kansa a ƙarshen kaka. Labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu a wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Instagram da YouTube, dukansu a Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.